Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiya. A nan ne ranar take da rana, a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agula ce, agula ce.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na lura ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda diki ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba me yasa kai kala samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agula ce tana hawaye, agula ce ta shiga yanayi, agula ce na babu daɗi, agula ce.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan kona fuskar ta da acid.
Acid! Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata, Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce somu somun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi.
Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Saminu Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne, Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zamani 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Ba da umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Daga Allah ne, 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 daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi dikirin tsikar imanin mu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari. Haƙuri Ba kamar mai yin haƙuri daga.
Baba?
Na'am.
Ina wannan ƙawata wacce ta zo kwanaki ta bamu sadaka har ta kawo min kyautar kayan nan.
Eh, na gane ta.
Mun yi magana da ita, ta ce tana son ta taimake ni.
Masha Allah.
Akwai wani mai gidanta yana irin harkan foundation ɗin nan. To ta ce za ta haɗa mu da shi. In Allah ya taimake mu ma har gida zai siya mana. Mutuniyar kirki ce sosai. Na ga ya Talama yana mata wani irin kallo. Kuma wallahi baba ba haka take ba.
Allah sarki, ai dama mutum nagartarsa wani lokacin sai ki ga ba wai a yadda ake kallonsa ba ne.
Ta ce min idan ya sa rana za ta zo mu je.
Ku je ina?
Gurin shi mana.
A'a.
Baba, ka yarda da ni, babu abin da zai faru wallahi.
Ba wai ban yarda da ke ba ne Anisa, amma ina tsoron mutane.
Me yasa?
Saboda mutane ne suka mai da mu haka. Dubi yadda suka makantar da ni. Kuma ba wani abu muka tsare musu ba.
Haka ne. Zan kiyaye baba insha Allahu.
Shikenan Anisa, na yarda da ke, ki je. Ina miki addu'a duk inda kike Allah yana tare da ke. Kuma duk abin da za ki yi ki tuna da Allah. Duk wani abu kuma da zai faru da ke saɓanin haka, to ki san ƙaddara ce daga Ubangiji.
Insha Allahu baba. Bari in je in shirya tunda yanzu ka bani in je. Baba ka gama ita take kira na.
To an sa mana.
Hello?
Ki sauri ki shirya ki zaɓi kaya masu kyau a cikin kayan da na kawo miki, kin ji?
Shikenan ba matsala ƙawata.
A'a. Ya kika tsaya? Ta mu tafi. Ƙawata, ya na ga kin tsaya?
Ƙawata, ina ne nan?
Inda muka yi da ke za mu zo mana.
Amma ni dai gurin nan bai yi min kama da gida ba. Ya fi min kama da wata matattara ta wasu mutane ko kuma wata ma'aikata.
Mun yi waya da shi. Gidan shi akwai jama'a sosai, shi ne ya ce min in zo nan in same shi. Nan da an jima za ki ga ana shigowa da guragu da makafi da maroƙa, kowa da kowa ma za ki ga ana shigowa duk dan ya tallafa musu.
To shikenan ba matsala, na yarda da ke.
Shikenan, to mu je, ba zan cutar da ke ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baba, Wai na yarinyar nan Anisa ta shiga ne?
Talle. To Talle, kana can kana wannan tsinannen baccin naka. Yaushe za ka san tana nan ko ba ta nan? Ba ta faɗa maka za ta tafi ba ne? Ƙila ta ƙi faɗa maka ne saboda za ka iya hana ta. Amma ba wani waje ta je ba, ta je ziyara ne kawai.
Eh, ta faɗa min cewa za ta kai ziyara. To ina ta tafi?
Wannan ƙawar ta ce dai ta zo ta ce za su tafi inda za su kai ta.
Tuntuni na faɗa mata cewa yarinyar nan ba mutuniyar arziki ba ce baba. Saboda yarinyar gaba ɗaya ba kala wacce Anisa za ta yi ƙawance da ita ce baba. Gaskiya baba, bai kamata a bar ta ta bi ta ba, don da ba ido na biyu ba, da ba zan bar ta ta tafi ba baba.
A tunanina Anisa ba za ta aikata wani abin da ya taka shari'a ba. Kuma addu'a ta za ta yi mata jagoranci in Allah ya so ya yarda.
To Allah ya sa, Allah ya tsare ta.
Amin.
Ina mata gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki 'yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama ba?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni 'yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijin.
Ƙarya kike 'yar hau ƙaramar 'yar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Sabon muku katattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kinga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya ba da umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijin ƙawata, mijin ƙawa.
Kin ga ƙawata. Ki kwantar da hankalinki Anisa. Zan sa a miki goma ta arziki a cikin gidan nan.
Ƙawata, ni hankalina bai kwanta da gurin nan ba kwata-kwata. Wallahi hankalina ba a kwance yake ba.
Haba dai, ba zan taɓa kawo ki inda za a cutar da ke ba.
To shikenan, na yarda da ke.
Na buɗe miki kwak ɗin naki ki sha ko? Kin san ka karrama baƙonka fa yana da muhimmanci. To gashi coke ɗin naki ki sha, kin ji? Ki sha, in Allah da babu abin da zai faru.
Ni wallahi da ma kin bar shi a ƙoshe nake da.
Dan Allah ki sha. Komai zai wuce in dai kika sha wannan. Lemo ne fa kin sani fa, haba dan Allah ki sha ki ji daɗi a ranki. Ya haƙuri sha.
Na gode ƙawata.
Ai ba komai. Yanzu zan iya shanye shi ma. Yanzu ya ishe ki?
Ya isa haka.
Ki sha, ki sha, ki sha, ki sha, kin ga na yanzu zan shanye shi.
Wallahi.
Wallahi ya ishe ni.
Anisa? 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 Sai ka fito, na gama aiki na.
Sannu baba, barka dai.
Yawwa, sannu da zuwa ɗan albarka. Ya manyan naka?
A lafiya? Ya mutanen gidan kuma?
Gode Allah.
Sai dai kuma baba, ban ga Anisa ba.
Wallahi Anisa wata ƙawarta ce ta yi mata waya. Ta ce ta je ta same ta, akwai wajen mai ba da tallafi da za su je. In mun yi sa'a ta samu. To shi ne fatin da ta tafi shiru. Wallahi nan nake ta tunanin na yi kuskure. Da ma na haɗa ta da ɗan uwan ne sun tafi. Wataƙila da yanzu sun dawo, tunda su mata ne akwai rauni. Amma dai in Allah yadda za su dawo, za ta dawo.
Ba sai da na faɗa maka ba baba, ni fa wannan ƙawar ta ba wani yadda ne da ita ba. Ta zo ka ce wai ta bi ta su je gurin wani mai bada taimako. Baba, ba fa wani mai bada taimako sai Allah.
Eh, kuma gaskiya ne, haka ne baba, dama da ka sani ka haɗa ta da tallan, ba don kuma ba saboda ka san lokacin yanzu ba tsaro baba.
Eh.
Kuma haka ne tabbas, haƙiƙa na haɗu da su a bakin titi da ita da wata yarinya. Na tambaye su ina za su je, suka ce min za su je ƙasa ne, na ce to mu je in rage muku hanya.
Eh.
So mun je can wajen ƙarshen layin sabon titi. So a nan na ajiye su a wajen. So kuma daga gurin dai ban san ina suka yi ba. Amma da izinin Allah za mu fita yanzu baba. Da ni da Talle sai mu je mu duba mu ga ina suka yi, tunda dai gashi ta daɗe bata dawo ba.
To in Allah da wataƙila ma kafin ku dawo sun dawo, sai in sa ta yi muku waya.
Gidan.
Eh, ba damuwa. Ba damuwa. Ka ba akuyan nan ruwa kuwa yau?
Zan zuba mata kan na fita.
To.
Kin kammala aikinki.
Saura naka.
Gaskiya ne. Kin gani ba? Delete. Ko za ki duba?
A'a, ka yi. Ka gama, ni dai ka sallame ni. Bari in tafi. Ka gama aikinka. A'a. Ɗazu na ga wani mai kama da kai, kuma tabbas shi ne ya rage mana hanya.
Mai kama da ni? Duk duniya ni kaɗai ne. Ba wani mai kama da ni. Kawai dai ina miki gizo ne saboda duk aikin da na saka ki, ki aikata. Zi, haɗuwa alkhairi. Talle, kaga a daidai nan gurin?
Wa. Eh.
A daidai nan gurin na ajiye su ita da wannan yarinyar. To ban sani ba ko nan suka shiga? Allahu a'lamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga irin ta, sai da na faɗa baba, yarinyar nan tun da na ganta gaba ɗaya siffarta ba kalar mutum ne kirki ba ce. Na faɗa baba kai ya bari su fita da yarinyar nan. Yanzu ga irin ta, abin da ake gudu ya faru. Yanzu ka duba unguwar nan, shiru, ko kukan tsuntsu babu. Ƙarshe wani gidan ma ta waɗa ko 'yan mafiya ne a unguwar.
Kuma maganar ka ne da ka faɗa. Ni kaina yarinyar gaskiya yanayin yadda na gansu na ga ta zuba min ido tana ta kallo na.
Kuma gaskiya kamar maganar da ka faɗa, yarinyar yanayinta bai bada yanayin mutuniyar kirki ba. So Allah dai ya sa dai lafiya.
To yanzu ya za a yi?
Mu koma kawai mu je mu gaya baban mun zo ba mu same ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bayyana min ƴan uwata. Kai.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa bane, honorable.
Anya Zara baki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin fa yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne?
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke.
Wai me nayi ne, me nayi ne, me nayi ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka min rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango bane yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki? Ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce zan zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka anan sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai me nayi ne, me nayi ne, me nayi ne ni? Daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi duk rintsi kar imaninmu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari. Haƙuri ba kamar mai yin haƙuri daga Allah.